Girmace kenan, sanannen wurin bauta da neman biyan buƙata ga mabiya addinin gargajiya da ke a yankin masarautar Zuru na jihar Kebbi a Najeriya. Masu tafiyar da wurin sun yi imani da cewa duk wata buƙata da mutum ya je musu da ita kuma suka yi addu'a a kai, to kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Ba a ba da magani kaman magani haka a ɗebo itatuwa a daka a ba mutum, addu'a ake yi, sai dai a ɗebi ruwan girmace a bashi ya sha ya yi wanka. Abin da yake so, in kaman ilimi ne, mai neman ilimi ko haihuwa, wata mace ma in ta yi shekara 20 ba ta haihu ba, in ta zo nan an yi mata addu'a, ga ikon Allah, ga ikon Ubangiji Allah muke kira, za ta haihu. Kuma mutum na son dukiya, yana son ya sami arziki a gidan shi, in ya zo an yi mishi addu'a zai samu, amma zai aza wani abu ko rago ko busuru, wani hassa zai aza, amma in ya sami buƙata ya kawo biya, in bai kawo biya ba arzikin nan bai ci gaba.
Wannan wuri mai cike da kadoji ba iya mabiya addinin gargajiya kaɗai ke amfanuwa da shi ba. Masu gudanar da wurin bautan sun bayyana cewa mabiya sauran addinai ma na zuwa neman biyan buƙata. To shin kowane irin buƙata ne ake kaiwa wannan wuri domin neman biya?
Ba mu yi addu'a mutum ya zo ya ce ina son kashe wani kaza. Yi mini addu'a, ba mu yi haka nan. Mutum ya zo yana so mata ya fita, ya zo nan ba mu yi musu addu'a. Wanda sai in kore shi maza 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 ya fita, tunda macuci ne. Amma in ka zo neman alfarma ko abinci ko haihuwa, lalle ka za yi ma addu'a. In Allah ya yarda za ka samu.
Waɗannan tarin igiyoyi da kuke gani tsargafe alama ce da ke nuna irin yawan biyan buƙata da ake samu na mutane da suke zuwa. Igiyoyin na dabbobi ne da ake kaiwa bayan samun biyan buƙata kuma a yanka su ga kadojin da ke wannan wuri.
Ba a wuce da igiyan nan. In sa ne sai a yanke a sarka igiya ɗin nan.
Kamar yadda kuke gani, nan ne mashigar wannan wuri na Girmace. Wuri ne mai matuƙar muhimmanci ga mabiya addinin gargajiya na ƙabilar Dakarkari da ke masarautar Zuru a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Yawan kadoji da ke wannan wuri ko masu tafiyarwa sun tabbatar da cewa ba su san adadinsu ba. Kuma akwai lokutan da aka fi ganin su waje da yawa, kamar irin lokacin zafi idan ruwa ya fara janyewa, inda suke fitowa waje domin shan iska ƙarƙashin bishiyoyin da ke kewaye da wannan wuri mai cike da sunkuru.